El-Rufai namu ne, Voice of the North, kuma ba za mu yi abandoning nashi ba. Namu namu ne, amma ya yi kuskure. Ya yi kuskure lokacin da yake gwamna, ya yi kuskure a 2023, ya tallata wannan gwamnatin azzaluma, ta dawo ta yaudare shi. To amma yanzu ba wai za mu duba kuskuren da ya ba ne, za mu duba meye dalilin da ya sa ake cin mutuncin shi. Wato abin da nake so ku fahimta 'yan arewacin Najeriya, kar ka bari a raba kanmu, ka zo kana zagi naka naka ne, ina gaya maka, ko ya lalace naka naka ne. El-Rufai ya yi kuskure, ya zagi elders na North saboda ya faranta Tinubu, amma Tinubu daga ƙarshe ya zo ya yaudare shi. Yanzu abin da za mu duba, ba za mu duba maganan cewa El-Rufai kurakuran da ya yi ba, a'a, mu koma mu duba cewa shin me yasa wannan gwamnatin take tsare da shi? Adalci ne ko rashin adalci ne? Rashin adalci ne, saboda na farko shine an zo an bincike shi, yawanci binciken da aka mishi kowa ya sani is a political witch hunt, a ba da belin shi ma an ƙi ba da belin shi, because wannan gwamnati tana tunanin cewa idan El-Rufai yana waje zai ringa adawa da policies, programs, project na wannan gwamnatin, abubuwan da take yi mara kyau. Ita kuma gwamnatin ba ta so adawa. Gwamnati ne wanda ba ta son 'yan adawa, kuma ba ta son adawa, kuma ba ta so a yi takara da ita. Gwamnati ne wanda take so ta ci gaba da mulki har tatta, gwamnati ne take so ta ci gaba da mulki har abada. So gwamnati ne azzaluman gwamnati, shine maganar gaskiya. Wato akwai abin da 'yan arewacin Najeriya ba su gane ba, shine wannan gwamnatin tana amfani da divide and rule, wato raba kan mutane. Misali, zan ba da misali saboda mutane su fahimta a state guda biyu. Abin da ya faru a Kano, aka raba tsakanin Kwankwaso da Abba. An raba tsakanin Kwankwaso da Abba, an kawo, za ka ga magoya bayan Kwankwaso da Abba suna zage-zage. Dukkan ku 'yan arewacin Najeriya ne, amma ba za ka taɓa gani a Ogun ba, ba za ka taɓa gani a Osun ba, ba za ka taɓa gani a Lagos ba, ba ka taɓa gani ba. Amma ya fahimci siyasan cewa ba zai yi nasara ba a arewacin Najeriya idan kan wayannan mutanen a haɗe yake. Idan kan wayannan mutanen ya waye suna haɗe, to za su yi facing ɗin shi ne. Amma sai ya raba mutanen Abba da Kwankwaso. Kaduna mutanen Uba Sani da El-Rufai. To haka yake a arewacin Najeriya. Gombe mutanen Inuwa da Goje. Haka yake ta yi arewacin Najeriya, yana ta raba kansu saboda siyasa, ya zo wayannan gefen su zaɓe shi. An raba kanku, an muku wayo. To shawaran da za mu ba da mutane shine kar ku yadda a raba kanku. Abin da za ku yi facing, ko ɗan kai APC ne, ko kai ɗan NNPP ne, ko kai ɗan ADC ne, ko ɗan jam'iyya ne a arewacin Najeriya, ka yi facing ɗin wannan gwamnati sai ka kada ita. Ba ruwanka da jam'iyyanka a 2027. Ya za a yi ka kada wannan gwamnati? Saboda wannan gwamnatin is after mutanen arewacin Najeriya. Suna kama mutanen arewacin Najeriya su yi silence, su rage, wato mutanen arewacin Najeriya suke tutiya cewa suna da yawa. Ana so a rage musu yawansu. Ana so a musu barazana irin na siyasa da su da malamansu da mutanen yankinsu. So maganan da zai faru a 2027 shine ba ana maganan kai ɗan APC ba ne ko ɗan ADC ne, a'a, ana haɗa kai ne a kada wannan gwamnati. Shine maganan gaskiya, shine ajandan mu a 2027. Allah ya sa mu dace.